Ah. Binta! Binta!
Na'am. Ka zo kana ta kwana mutane kira.
To ai na zo ne na ga na yi sallama ai. Abin da na so mai sallama, na ji ba a amsa sallama ba. Kuma na leƙa kicin sai na ga gabaki ɗaya murhun nan ba a ɗora girki ba. Biki abincin ba yanzu?
Wani abincin kuma?
A'a, abincin dare mana.
Kuɗin cefanen da ka bayar gani ne ba zai isa ba ne ba, shi yasa na siyo abinci iya ni ciki na na ci na ƙoshi.
Binta.
Na'am.
Ni yanzu na rufa miki asiri, na aure ki, muna rufa juna asiri, ni za ki tona min asiri? Ai duk macen da ba za ta yi wa mijinta girki ba, tamkar ta tona masa asiri ne. Yanzu ke Binta, abin da kika yi min kin min daidai kenan?
Idan ka ga ba za ka iya ba sai ka sallame ni ko?
Haka ni kika gaya Binta? Ni Binta ni kike gaya wannan magana? Ni kike gaya in sallame ki? To wallahi ba zan jure da wannan abu. Kuma wallahi zan ɗauki mataki. Zan ɗauki matakin da wallahi sai kin yi da na sani.
Ka sani idan ka ga ba za ka iya ba ka sallame ni.
Ya kamata ki dinga yin wanka aƙalla sau uku a rana. Ba daidai ba ne ba a ce sai kin kwan biyu ki wanka ba, sai dai ki shafa hoda ki sa jan baki. Ni kin gani nan ba zan je in nemi matar banza a waje ba. Amma wallahi ina gaya miki wannan abin da kike yi baya cikin tsarin matan aure. Tsafta tana ɗaya daga cikin hanyoyi na aure. Tsafta tana ɗaya daga cikin al'amura na cikon addini. Amma kina ci min mutunci, ba kya dafa abinci. In kin dafa gishiri baya ji, wani lokacin magin ba za ki saka ba. In an kawo miki nama yana cikin tukunya kike tsamewa kafin na zo kin ci. To amma ni wannan duk baya damuna. Kin ga wannan tsaftar? Tana ɗaya daga cikin muhallin shafi'i na magana. Binta, ya kamata ki dinga wanka. Wallahi rashin wanka a wajen ki, ina kwanciya ne a cikin ɗakin nan babu yanda zan yi kawai sai matata ce ki. Amma ba na jin daɗin in kwanta a ci isa na zauna lazimi. In ina lazimi ba na so in hau kan gado. Saboda na san na hau kan gadon abin da zan ci. Amma abin da nake so ki gane, dan na ji wannan maganganun da nake gaya miki, in ne miki ne kamar shewar dala. Wallahi ki ji tsoron Allah. Allah sai ya mana hisabi tsakanina da ke. Allah sai ya tsaye da mu ranar alƙiyama. In akwai haƙƙina a wajenki wallahi sai kin bani. In akwai haƙƙinki a wajena wallahi sai na baki. Dan haka ki ji tsoron Allah. Babu abin da zaki ci, ihu kawai ne. To shikenan. Ni dai abin da nake so da ke ki ji tsoron Allah. Ni dai abin da nake so da ke ki ji tsoron Allah.
Alaikum.
Ki ji tsoron Allah. Ni dai abin da nake so.
Alaikum. Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya.
Madalla.
Da ya na same ku?
Lafiya lau.
Kin zo?
Na zo ƙawata.
Zan fita.
Ya su Umma?
Lafiya ƙalau.
Wannan ka tafi da su ba. To shikenan, na kula da abin da ya kamata ko?
Ƙawata, kai ƙawata, me ya haka? Duk abin da kuke da mijinku ina ji a kunne na, me ya kike yi haka? Eh, wannan rayuwa da ake fama, mazan ma neman su ake yi ido rufe an rasa. Ke kin samu Allah ya baki miji kun zauna lafiya, amma abin ya gagara ƙawata, me ya haka?
Kin ga ba ruwanki, tsakanina da ke daban, tsakanina da mijina daban, ba ruwanki. In gulma ce ta kawo ki shikenan.
Me ya kai maganar gulma daga faɗin gaskiya ni da ke kuwa ai in naga abin da bai dace ba ya kamata in dinga gaya miki.
Ba ruwanki. Ba ruwanki. Ba na son irin abubuwan nan, ba ruwanki, tsakanina da ke daban ne, tsakanina da shi daban ne, ba ruwanki da mu.
To dan na gaya miki gaskiya, to bari ki ji, ko da ba nan zaki wata rana zaki iya tabbatar da cewa na gaya miki gaskiya. Ki zauna da mijinki lafiya, ki yi abin da yake so shine zaman lafiya. Wallahi ko kada ta kai ki zaman gidan nan ba daɗi ne da shi ba, amma to in kin ji kin yi amfani da shi ke kika sani, in biki amfani da shi ba ni dai gaskiya na gaya miki wata rana za ta yi miki amfani. Ni kin ga ma tafiya ta na sai an jima.
Ke kika sani. Yau rana da shi.
To daman shine dai na ce bari dai in zo in same ka. To dai ka ji abin da yake tsakanina da baiwa Allah nan. Lamari ne dai nake so dai tunda matata ta tafi ta matsa, ta matsa sai na sake ta. To yanzu a halin da ake ciki dai yanzu ma ba ta gidan, kuma duk wasu matakai da ake bi na a dawo da ita na bi, amma dai ta ce ba za ta dawo ba. To shine na ga ita baiwa Allah nan na yaba da hankalinta, sai na ce to dai ina neman iri.
Ba matsala. To abin da nake so da kai, shi ka san aure rai ne da shi.
Haka ne gaskiya.
Kuma in Allah ya ƙaddara yarinyar nan matarka ce, mu ma haka muke so.
Haka ne.
Kuma na yi farin ciki saboda shi duk ɗan mutunci shine yake biyo naka har gida.
Haka ne. Haka ne gaskiya.
Saboda haka ni na yi ma alƙawari, in dai akan yarinyar nan ne, insha Allahu baka da matsala, yarinya za ta zama matarka.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Alhamdulillah.
Ta ma zama insha Allahu. Yauwa, fatanmu ka riƙe mana amana. Yauwa, kuma insha Allahu mu ƴarmu mun ba ta tarbiyya sosai.
Haka ne.
Insha Allahu za ta share ma hawayenka.
Haka ne.
Yauwa, saboda mu mun isa da yaranmu.
Haka ne.
Kuma ni kaina ban ji daɗi ba irin abubuwan duk da suka faru da kai.
Wallahi duk yankin abin da ake ta faɗa.
To amma ka san Allah shi ba azzalumin bawansa ba ne.
Haka ne gaskiya.
A kullum Ubangiji sai ya sa ya ce ka ba da ƙalilan ya mai da kasira.
Haka ne.
A wani gurin an zalunce ka, a wani gurin sai a saka maka. To fatanmu in Allah ya yarda yarinyar nan za ta zama share hawayenka.
Alhamdulillah.
Yauwa, kuma mun gode sosai.
Alhamdulillah.
Saboda duk mutumin kirki shine yake zuwa har gidansu yarinya ya sami iyayenta ko wasu yayyenta ya zo ya faɗi ga meye matsalar shi, gashi gashi.
Haka ne gaskiya.
To insha Allahu yarinya na baka, amma ka riƙe mana yarinya amana.
To ba To na gode kawu.
Ka riƙe mana amana.
Na gode kawu. Na gode kawu.
Yauwa, ka riƙe mana amana.
Na gode.
Ni na yi bari na bari.
Na gode kawu.
Kina ji? To tambayar da ban yi ba ka yi haƙuri. Kina son shi? Dan ba za mu miki abin da zai zama dole ba.
Haka ne.
Yauwa. Yi magana, amma in biki ba akwai wata amsa ta Bahaushe. In ka ce mutum yana son abu in yayi dariya yayi murmushi, to wannan fa amsa ce. Dan inda bai so, to ba za ka ga duk da dai ƙanwa ce jan bakin ba zai fito ba.
To na gode kawu.
Ba komai insha Allah.
Eh, zan koma.
Insha Allah.
Kuma in Allah da wannan bayani wannan bayani da kai mun.
Insha Allah ba matsala. Ba matsala.
Eh, in Allah
Ba matsala insha Allah. A gaida Alhaji. A gaida Alhaji.
to in Allah da wannan bayani da kai mun zan je in gaya magabata na sai a ga abin da ya kamata a yi.
Yauwa. Ba matsala, a gaida Hajiya. Ba matsala insha Allah. A gaida su Alhaji.
To ba damuwa.
A ce ina masa sannu.
To na gode. To ba damuwa.
Ina masa sannu da ƙarfin jikin. In na samu lokaci ni ma zan ɓullo zan duba shi.
To na gode. To na gode.
Insha Allah.
Na gode. Ina gaya miki duk wanda ya samu mace kamar ki to sai dai a ce masa san barka. Eh, ni yanzu san barka za a ce mu. Saboda abin da ke faruwa na samu mai kulawa da ni, na samu mai share min kuka, na samu mai jin tausayi na, na samu mai kyautata min. To kin ga ai ba ni da wata riba a yanzu wadda ta wuce zama da ke. Daman tsakanin miji da mata in ana so a ci ribar zama to zama ya daɗi. Kin ga ko ni yanzu na ci ribar zama da ke. A yanzu zan samu na fita. Menene matsalar gidan nan?
Yanzu baka ga kafi kyau ba.
A'a, to ai ita waccan ina gaya miki in na saka babbar riga in na ce mata ya ta ce yayi. In na ɗaura rawani ta ce yayi.
Eh, ka dunkuma hula ka bi da rawani mutum ya koma tsoho amma yanzu ba gashi ka fi kyau ba.
To in fita ana taimun dariya, in fita ana taimun dariya.
Ka zama ɗan yaro ba ɗan jagab da kai ba.
To yanzu abin da nake so da ke ni zan fita, menene matsalar gidan nan? Menene ba mu da shi? Menene za a kawo kuma menene za a gyara?
A'a mai gida akwai komai, ka san akwai kingin tattasan nan cefanen nan da aka kawo jiya akwai shi.
To,
Kuma muna da kananzir, muna da komai.
to alhamdulillah.
Muna da komai.
Yanzu abin da za a yi Allah idan na fita zan ɗan taho da ɗan kaji guda biyu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Me zan gani haka? Me ya kawo wannan yarinya a cikin gidan nan?
Wannan bari na gaya miki ki ji, in kina wai to ba wai ba ne.
Eh.
Wannan a matsayin matata take a gidan nan.
Hmm. Matarka?
Matata ce eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kan ki mu alhamdulillah ce a kan mu. Ke kuma inna lillahi ne a kan ki.
Taɓ.
Ni wannan duk ina ma magana dan Allah.
Eh. Bai Allah.
Wannan duk ba shi ba ne ba, na zo ne kawai in baka haƙuri akan abin da ya faru.
Akan me?
Abin da ya shiga tsakanina da kai, ka yi haƙuri kawai.
To ai ya wuce. Ai ya wuce.
To me kake da nufin kalmar ya wucin nan ne?
Ai da kika ce daman ba za ki iya zama da ni ba. Ai ita duniya faɗi ne da ita. Sai ki je ki samu daidai ke. Ni yanzu Allah ya taimake ni na samu daidai ni. So da haka ni ba ni da wata alaƙa ko ta nesa ko ta kusa. Daman babu haihuwa tsakanina da ke, babu dalilin ma da zai sa in bi hanyar gidanku ko ki biyo hanyar gidanmu. Babu ni babu ke. Ne miki fatan alkhairi. Ina Eh.
Ba ni ba kai. Za ka ga bala'ina. Za ku gamu da bala'i.
Bala'in ki ya koma kanki. Mu alherin mu zai koma kanmu.
Kai duka sakaki. Ni kuma miji yanzu na fara riƙe shi.
A abin da nake so da ke.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Dawo nan, dawo nan, dawo nan.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Dawo nan. Tsaya a nan. Tsaya nan da ce miki.
Dan Allah.
Tsaya nan in gaya miki wata magana. Tsaya nan. Tsaya ki dawo nan in gaya miki magana. Kalle ta. Kin ga wannan? Ita ce matata. Kin san me yasa tun zamana da ke ban ƙara aure ba? Saboda ba zan iya yin adalci ba. Shi isa na zauna da mace ɗaya, na zauna da ke. Ke kuma kika ce ba za ki iya zama da ni ba. Da kika ce ba za ki iya zama da ni ba, na sawwaƙe miki har abada. Ba na fata ko a hanya mu haɗu da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan ita ce matata ta gidan duniya, kuma ita nake fata ta zama matata ta gidan lahira. Don haka ke babu ni babu ke, ba hanya. Amarya mu shiga baki.
Na shiga uku na. Da na sani ban wannan abun ba.
A'a, to ni zan tafi. Zan tafi.
Eh.
Bye. Bye bye. Bye.
Bye, Allah ya tsare.
Bye bye.
Allah ya tsare.
So sorry. Bye bye.
Bye. Allah ya tsare.
Bye.
Allah mai mun kai lafiya.
Bye.
Kuma an haɗin ki ne sai ki ƙara.